Ya dai, an fara kaftawa?
Anjali, me ake kafta ne? Ba na ce na daina soyayya da ke ba?
Babana na sa a zancen. Na faɗa masa cewa kai nake so.
To ai na ce ba na son ki. Kina hauka ne?
Makirci ne. Domin idan babana ya san akwai wanda nake so, sai ya kakkarya masa hannayensa da kuma ƙafa.
A haba da Allah. To ai sai ki faɗa mar. Ni sai karya min ƙafafu da hannuwa.
Babban mutum ne, ka san waye babana? Shugaban D Brothers da Ninja.
Ba dai wannan mai saƙon ba. Dama ba shine baban bagayan ba?
Lallai da alamun kwanyarka ba ta aiki, baban Bagayam likita ne.
Likita kika ce? To a nan bai kama da likita ba. Da 'yan dauda ya kama.
Likita? Waye mahaukacin direban to?
Wayo Allah Rangila. Ai ban san kai ba ne nake ta kiranka mai sanko. Kai haƙuri da Allah, zan baka miliyan 10. Daga yau na dawo san yarka Anjali. Gobe goben nan ma za a mana baiko.
Dama da gani kai mahaukaci ne, falfala kawai.
Kai, waye mai gidan nan?
Ni ne.
Gidan waye wannan?
Gidana ne mana, house ina ne. Na ga gidan yayi wata 10 ne ba kowa a ciki. Shi ne kawai na antaya.
A farkon sina akwai ta tambaya da nake so in yi ma. Na ji an ce Salman Khan zai yi aure.
Jun ba zai yiwu ba.
Saboda me kace haka?
Saboda nan nauda ne.
A akwai bakin magana. Aminu manaja yana son ka sosai. Shi yasa a yau yake so kai magana.
Akwai mai bakin magana a yau mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana.
Akwai mai bakin magana. Ka ce akwai magana kuma na kai shiru ka ɓata rai. Me yake faruwa?
Na rasa wasan yi wa korafi, matasa attajirai masu mulkin zefi. Don abun ya daɗe ne mun zafi. Gwamnati ta kau da kanta ta yi kowane kula, halin babu abun da ya kai zaman banza matsala.
Gaskiya zaman banza babban matsala ne. A ganinka me yake haifarwa?
Shine mafari madubi kowane matsala. Allah ya sa gwamnati ta ji kuma ta kula. Don shi ke sa matashi ya tunanin sata, ko a bashi kuɗi ya je ya kona miji da mata, garkuwa da mutane, wayar ka kwata.
Gaskiya fa yanzu ana kwacen wayoyi, amma a ɓangaren ka me za ka iya cewa?
Abun fa sai dai addu'a, Allah ya kyauta. Attajirai, na zo da wasu batutuwa don kuke siya ku rufe kamfanonuwa. Ka siya ka rufe dan riba ko dan shawa. In ka bar shi zaka taimaki matasa yan uwa. A kun fi so kullum baraka te ta faruwa. In kun gani a mujallu ku ta sinuwa, bayan da laifin ku duk abin da yake faruwa.
To, yanzu a ganinka me ya kamata masu kuɗi su yi wa matasa?
Yana da kyau ku tallafi matasa yan uwa. Matasa, gaskiya ina da korafi.
A, kana da ƙorafi kuma? Wani ƙorafi?
A kanmu, don mu ma da namu laifi. Mu saka girman kai muna yaudarar kanmu. Mu ba yayan kowa ba, mu ne da jin kanmu.
Jin kai kuma? Wani irin jin kai muke da shi?
Mu ne sarakan raina sana'a, da an ce zo ga abun yi sai mu ce a.
To amma a ganinka me yasa muke kin yin wannan aikin?
Takamar ka ka gama digiri, to a unguwar ku irin ku kun fi dari. Saboda haka maza ka canza da wuri, in ba haka ba sai ka mutu da shan gari.
Kai, mu ba inyamurai ba mu kare a shan gari? Gaskiya gayu, ni ma na ba da shawara mu daina rena sana'a.
Akwai mai bakin magana, a yi magana a yau, magana a yau ne magana.
To duka duka dai abin da za mu iya kawo muku kenan, da fatan kun ji daɗin wannan ɗauka, kuma ga muna muna ta cancarewa ni da Rangila Master. Rangila, ya cancarewa ce. Eh, ya kake jin ta?
Ko da over ga kuma motsa
Eh, haka ne. Eh, to shikenan masu kallon mu, da wannan nake cewa a tsafta.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.
Lili gaye ne. Ɗan arewan nan na comedian.